Madam, ki kiyayi faɗa da daddare ke da mijinki domin zaman lafiya mai ɗorewa. Ki saurari mijinki da kyau, kada ki saurin katse shi, kuma kada ki kuskura ki yanke hukunci cikin fushi. Ki kasance mai nutsuwa da kwantar da hankali yayin da kike magana da mijinki. Ku dinga faɗa wa junanku gaskiya cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ki kasance mai yawan godiya da yaba wa mijinki da abin da ya kawo ko da kaɗan ya yi. Bakin ki ya saba da kalmar ka yi haƙuri. Kalmar ya haƙuri tana sauke fushin ɗa namiji cikin sauƙi ko da ba da son ranki kika faɗe ta ba. Babu kalma mai sauƙin faɗa irin kalmar ka yi haƙuri. Kada ki sake mijinki ya zo miki da labari ki gwalishe shi. Kin ga gwalishe ɗa namiji yayin da ya zo maka da labari daga cikin ƙasar zuciyar shi ka gwalishe shi? Ba zai taɓa mantawa ba. Idan ma ya kasance namiji mai gori, kin dinga shan gori kenan. Dan sadda kika buƙaci ya baki labari zai ce ai na taɓa zuwa da miki da zance, kika ce min kaza da kaza, ba zan ba. Kin ga ke kika jawo wa kanki. Hajiya, ki kiyaye domin zaman lafiyar aurenki. Ba cewa ne ki saurara ki ɗauke kai ba. A'a, so nake ki aiki da shi, ki jarraba. Za ki bani labari.